Na yi wasu na zagin malamai. To ai duk abin da za ku yi a duniya, algatu malam, faduwar abin tun daga farko shine ka ji ana zagin malamin da zai ce Allah ya ce, Annabi ya ce game da kaza, ku je kuna zagin wannan malamin. To tun daga nan wurin abu ya lalace, abu ya faɗi. Shi malamin addini na kallon al'amari ta fuska menene? Ban ji ba. Ko kuma kuna kallon ta fuska menene? Demokradiya ko? A demokradiya abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Ba malamin da zai ja maka aya ko hadisi ya ce ka je ka yi tawaye, maza da mata, a yi ihu, a yi wane ne, a yi kaza, a yi wane ne, a yi menene. Idan ya zama dole sai kun yi, ba za ku ji magana ba, to ku je ku yi. Amma bari baka wata formula. Wane ne ya shirya wannan zanga-zangar? Waye? Don girman Allah, cikin masallacin nan, masallaci makaranta ce. Idan akwai wanda ya san wane shi ya shirya zanga, kamar misali an yi EndSARS a Najeriya, an san wanda suka shirya, an san su. To su wane ne suka shirya wannan? A kar ka ji wani abu, ba wai muka ce wane za a ce a'a, muna so mu amfanar da juna ne. Saboda in za ka yi abu irin wannan tafiyar, ai dole sai da shugabanci. To su waye suka shirya abin? Mala Ahmad, ana da labari? Su waye? To ka je kai wannan assignment din. Na biyu, a ina ne ma za a yi abin ne wai? A ina za a yi? Na uku, an ce project ne ko? Project. Duk inda ka ji an ce project, akwai maganar tallafi na kuɗi don tafiyar da wannan project ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Daga ina kuɗin yake? Daga ina kuɗin yake? Na biyar, a binciken da na yi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, na ɗan ja lokaci. Ina so in ama na gaya muku amanar wannan mambarin ne, kuma ban kawo mambarin nan ba sai da na yi bincike, ba da ka nake yi ba. A binciken da na yi, an yi zanga-zanga, an yi hayaniya a Najeriya, an yi wane ne, ya kai wajen guda 50, ya kai wajen guda 50. Kowanne guda ɗaya in aka taso far kamar fari, kwara ɗaya ya ihu, ya an yi ƙone-ƙone, wani lokaci ma har da kashe-kashe, wani lokaci ma wanda bai ji bai gani ba, wani lokaci da an yi wannan an gama. Wace natija take biyo baya? Me result ɗin? To assignment ne muka ba da wannan. Kuma babu shegen da ya isa ya kalli wani malami wa'azi a ƙasar nan ya ce mishi matsoraci ne, ko kuma o'o ai suna tare da a ka dai san wanda ke cin kuɗin ko aka ba kuɗin. Kai ka sani, in ka ji lahira ka yi bayani. Amma mu kullum faɗi muke yi, wanda ya san ya ba da kuɗin ya zo a biya shi. Menene solution game da wayannan al'amura? Tabbas ana cikin yunwa, tabbas ana cikin talauci, tabbas yanzu ma rashin tsaro, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Mu dai a fahimtar mu, Allah ya fara nuna mana cin nasara, sojoji suna nasara da 'yan sanda da waye, mun fara ganin alamar nasara, mun gode wa Allah fiye da da. Dan ta'adda za ka ga ya koma garinsu ya ce ya dawo yanzu, ko dai da yaudara ne, kowa ya je ya noma, wanda zai hana noma zai yaƙi da shi, zai yi kaza, ko dai da yaudara ne, ƙarshen abin sai ya zama alkhairin Allah su yarda. Kuma aikin Allah ne wannan, aikin Allah ne. Mafita jama'a, wallahi billahi ba mu da wata mafita cikin al'amura face mu komawa Allah.
Mu koma wa Allah a magance da aikace. Ya bayan Allah, kafin a yi zaɓe, ita ranar magana ai a yi ta. Kafin a yi zaɓe, malamai waɗanda kuka sani sun gaya maku jarabawar da muka shiga lokacin Buhari har Allah ya kawo mu lokacin zaɓe. Ku yi haƙuri, kar ku karɓi kuɗinsu. Ku yi haƙuri, kar ku karɓi shinkafarsu. Ku yi haƙuri, kar ku karɓi taliyarsu. Ku yi haƙuri, kar ku karɓi komai nasu. In aka sa ka aikin zaɓe, kar kai compromising, za a baka kaza, za a baka kaza, za a baka kaza, ko a bi gidajenmu, ko makarantun nan mu, ko masallatayyanmu, ko limamanmu, ko malaman. A yi haƙuri mu tsaya, duk ma waye wanda muke so mu zaɓa, ko waye shi, mu zaɓe shi don Allah. Idan muka zaɓe shi don Allah, in ya hau kujerar, ko yana so ko baya so, Allah zai tankwasa shi ya ɗauki tausayin mu ya sanya a cikin zuciyarsa. Idan na shiga musiba, na shiga jarabawa, abin da Allah yake so da Sunusi shine in zauna in yi wa kaina hisabi tukunna, ba in riƙa kallon wane kaza, wane kaza, wane kaza ba. Wannan ita ce ribar musulmi a duniya, in kalli kaina. Anya mun yi wannan, mun yi wa kanmu hisabin? Wayanne ƙungiyoyi ne na matasa a ƙasar nan ba su karɓi kuɗaɗen wayannan mutanen ba? PDP lokacin da take mulki, in ta zo zaɓe ta kashe kuɗi, ta yi wane ne. Amma algata malam, daga baya-bayan nan wayannan mutanen, in ka cire zamanin zaɓen Buhari, daga lokacin da Buhari ya gama tenuwarsa, kuɗaɗen da wayannan mutane suka kashe akan al'amarin zaɓensu, ko PDP ba ta kashe wannan kuɗin ba. Ƙungiya na waye kan ce an ba su motoci 200, an ba su biliyan, an ba su tiriliyan, an ba su kaza, an ba su kaza. Kai, idan za mu yi wa kanmu karatun ta natsu, mu yi wa kanmu karatun ta natsu. Me ya karatun ta natsu? Wallahi mun saba wa Allah, wallahi mun taka dokar Allah, wallahi mun tsokana Allah, wallahi Allah ya yi wa Annabi Musa maganin Fir'auna, ballatana wani yanzu. Akwai wanda zuciyar shi ta ƙeƙashe irin ta Fir'auna? Mu musu wa'azi, mu ja hankalinsu. Masu wa'azi suna yi, masu bayani a rediyo. Kuna ganin kamar waɗannan maganganu ba su da tasiri? Na rantse da Allah suna da tasiri. Abin da ke sa ba mu ganin tasirin, saboda mafi yawanci babu ikhlasi muke yin abin. To maganin wannan, mu yi alkawari tsakaninmu da Allah. Mu yi alkawari tsakaninmu da Allah, yau in za a yi zaɓe, mu yarda duk wanda za mu zaɓa, za mu zaɓe shi ne domin Allah. Ya kawo kuɗi, a ba kuɗinka muke so ba. Mu muna tare da kai ne saboda abin da ya bayyana kaza, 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 kaza. A zaɓe shi domin Allah. Ya je ofis ɗin, ya ce zai yi iskanci, ya ce zai yi zalunci, ko gani yadda Allah zai yi da shi. Duniya in ba karewa ta yi ba, idan Allah bai kashe wa'annan mutanen ba, Allah ya kai mu 2027, ai wani zaɓen za a sake yi. Kuma suna nan suna tara kuɗin. Kuma tun kafin zaɓe sun gaya muku, ɗaya daga cikin ministocin wancan lokacin da aka yi hira da shi a gidan rediyo, ko kun ji, ya ce mu ne za mu ci zaɓe don mun tara kuɗi, mun yi tanajin kuɗi, muna da kuɗi, muna da shinkafa a ƙasa. To yanzu ka je titi kana tsalle-tsalle, wannan mutumi wani tsoron ka zai ji? Sun gano muna da kwaɗayi. Amma Sunusi bai ce kar ka je kai zanga-zangar ka ba. Constitution ya baka dama, tunda ɗan constitution ne kai, ɗan dimokuraɗiyya ne kai. Ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki.
Amma dai mu a matsayinmu na almajiri, abin da muka fahimta kenan. Wataƙila ma nasara na kusa. In muka ɗauki abin a hannunmu, sai Allah ya ce, "To, na bar ku, ku magance al'amarin da kanku." Wataƙila ma cikinsu wasu kusan sheƙawa lahira kwanan nan. Abu ne mai sauƙi, na rantse da Allah, tun daga saman har ƙasan har lokaci guda ka je Allah ya haɗa su. Ba taɓa yi ba a Najeriya. To sai muka ce, a mun karɓi ragamar abin, sai Allah ce, "A a a a a, to tunda ba ku sallama mani ba, to bari a ƙara musu rayuwar." Ya zami da Allah na menene? To Allah ya saka alheri. Ga damunan damuna Allah na sauka mana da ita. Idan dai ruwa na sauka, insha Allah arziki yana sauka. Bayan Allah, mu yi haƙuri. Duk bayanan nan da muke yi ba wani abu ba ne. Mu dai dukkanmu, ina nufin dukkanmu gaba ɗaya bayan Allah ne. Ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ka mutu kana matsayin musulmi. Idan malami ya ba da fatawa ga wani abu, kai kana da fatawar da ta tashi a karance, ba a labarance social media wani ya ce me kaza, a kana da ilimin abin wanda yake ya fi nashi ƙarfi, to ai ba dole ba ne ka bar na malamin ka je kai naka. Saboda alakhira hujja Allah zai tambaya, me yasa ka yi kaza? To saboda haka Allah shine ya san daidai. Amma dai mu abin da muka fahimta kenan, ina nufin ni Sunusi, kar in jawo wani a cikin al'amarin, ni Sunusi abin da na fahimta kenan. Mu yi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayyarmu, mu zan wakilai na ƙwarai. Kuma zaɓen nan ba dainawa aka yi ba, mu fara shiri tun wuri, tun yanzu. Ai a cikin ku akwai masu ilimi, a cikin ku akwai wanda suka yi aiki. Yau in matasan ƙasar nan da sauran dattawan arziki muka ɗinke wuri guda, zaɓe ya zo aka ce gawa ne, mu haɗa kai gaba ɗaya mu ce a'a, ba wane zami ba, wane za mu yi. To amma na rantse muku da girman Allah, gobe ɗin nan in aka ce za a yi zaɓe, in ka fara ganin Indomi ta fara yawo gidajen mutane da makarantun mutane, in ka fara ganin malaman da za a kira taro, in ka fara ganin ƙungiyoyin matasa da za a neme su mitin, in ka fara ganin ƙungiyoyin mata ana ɗan ba su wani abin jiya ɗin nan dai, sai kaga ya dawo. Malam, ka riƙe Allah, abincinmu yana hannun Allah ne. Fatanmu da kowane irin bawan Allah, muna roƙon Allah shiryar da shi. Fatanmu ga wayannan shugabanni shine Allah shirye mana da su. Fatanmu ga wayannan shugabanni, Allah ka tausasa zukatansu. Ya Allah, kai ka fi mu sanin daidai. Idan ba za su zama rahama ga al'umma ba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah kai ka fi mu sanin hanyoyin da rahama za ta same mu. Idan gusar da su shine rahama ga addinin ka da al'umma, Allah ka gusar da su ka kawo mana wanda suka fi zama alkhairi zuwa gare mu. Ya Allah, mu kuma Allah ka ba mu ikon canza al'amuran mu, ka ba mu ikon canja halayyar mu, ka sanya mu kaɗaita ka da ibada. Duk yanda za mu shiga jarabawa, ya Allah, kar ka ɗora ainihin tunaninmu akan wane da wane da wane. Allah ka bar mu da imaninmu, don ba mai yaye mana abin da ya sami mu idan ba kai ba, ya Allah. Kuma Allah, arziki naka ne, kana azurta wanda ka so lokacin da ka ga dama da kowane yanayi da ka ga dama. Allah ka sani mu muna zaɓen shugabannin nan ne ba dan su yi mana kuɗi ba, amma dan a tsare mana amanar jinananmu, a tsare mana amanar dukiyarmu da iliminmu da mutuncinmu da nasabarmu. Ya Allah, muna roƙonka nan gaba, Allah ka shiryar da mu, Allah ka daidaita al'amarinmu, Allah ka ba mu dama cikin namu ɗan waɗanda suka hango irin wannan ɓarna ɗin, Allah ka ba su dama ka ƙarfafe su, su shiga cikin system ɗin. Allah in sun shiga, Allah ka ba su ikon gyara fiye da abin da waɗannan suke yi, domin al'amarin algafata malam ba a san maci tuwo ba, a san maci tuwo ba. Allah gafarta mana. Sojojinmu da suke cikin daji, muna roƙon Allah ta'ala ya musu jagora. 'Yan sanda da ke cikin daji, Allah musu jagora, da ma wanda ba sa ciki na ƙwarai, waɗanda suke ta ƙoƙari su ga cewa an samu gyara a cikin al'amura. Sannan kuma ku shugabanni, wannan wa'azi ne zuwa gare ku. Wannan al'amari dama azzalumai guda biyu suka haɗu, To wanda ya fara zalunci shine mafi girman zalunci. Wannan al'amari da ke tasowa, ku ga daidai ku ga ba daidai ba, abinda kuka shuka ne kuke fara girba, kuma bata ƙure ba. A dawo a gyara, ba a ƙure ba. Suna iya gyarawa, ai suna iya gyarawa. Ku yi haƙuri, ba na je an ce an kafa ministry na livestock ba, ma'aikatan kula da dabbobi wadda za ta kula da. Allah ka gafartawa Malam Aliyu Ardo. Malam Aliyu Ardo, wanda suke angon nan sun san shi. Wannan initiative din, algata malam, nashi ne. Nan ranar lahira zai mana shaida. Nan a can muka zauna da shi. Malam, wannan kashe-kashe da ake yi mutanen mu Fulani, sai muka tattauna kaza ka ce, to Malam Aliyu, kai tsohon ma'aikacin nomadic ne, ya kake gani? Ya ce, malam, ni shawara ta shine da za a samu ma'aikatar kula da dabbobi kaza kaza, masu kula da Fulani da sauransu, zai rage wannan abu. Ya ce, to malam, ka je ka yi rubutu a kai mana. Ya je ya rubuta tsare-tsaren ma'aikatan, ga yanda yake gani, ga kaza, ga wane ne. Da ya tashi muka yi shawara, na ce ka je ka samu ɗan masani Alhaji Sani Zangon Daura. Ya je ya same shi, suka tattauna, eh, abubuwa ya yi daidai, to ya kamata a miƙa wa mutanen nan. Tun farkon hawansu aka miƙa, ba ni kwafi, ya ba ni kwafi. Cikin gwamnatin akwai bayin Allah na ƙwarai, ba su da yawa ne, kuma ba su da ƙarfi, ba su da murya. Haka da yau da kullun, yau da kullun, da addu'a da sauransu, wop, sai gashi Allah ya tabbatar da al'amarin. Wannan ma'aikatar in za a ji tsoron Allah, a kula da ita, a yi aiki cikin tsoron Allah, a yi abin da ya kamata, wayannan matsaloli in Allah ya so ya yarda za su rage. Ya yi aiki shi kadai ba tare da hayaniya ba. Allah ya gafarta mana, Allah ka samu gama lafiya. Saboda Malam Zubairu, sai ku ta haƙuri. Na ji ma wani yana cewa duk wani wanda ya ce kuro zongo zongo, idan ya zo yana muku huɗu ba ranar Juma'a, ku fisgo shi. Ka ba na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bayan sallar Juma'a za a yi sallar gawawwaki. Alquran, kaga sandan nan, kana ganin ta kamar ordinary sanda ce? Billahi allazi da ka ga mu'jizar sandan nan yau. Kata malam, su azzalimai su bugo mu, ku da muke tare da ku ana ƙoƙarin kwato muku yanci, kuma ku zo kuna mutane iskanci, malaman za ku zaga? Malam Zubairu, da kai za ka sallaci gawa biyar, Malam Hashin guda biyar, Malam Balarabe guda biyar. Shi yasa ko ga marukon da ne wa sandar a yau daban yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyati wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jal wa sami wa ta'a fil ma'murati wal manhiyat da'iman wa abada. Ayyuhal muslimuna, انتبهوا واذكروا على ما أنتم عليه من فضل الله حينما فضلكم الله بالإسلام واختاركم بهذا الدين الشريف، واختاركم بهذا الدين الشريف لتفوزون فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فتذكروا يا عباد الله، تذكروا يا عباد الله، إن الله هو الذي اصطفاكم بهذا الدين وجعلكم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهى عن المنكر. عباد الله، تذكروا فيما قال الله سبحانه وتعالى في هذا الإرساء، حينما قال سبحانه وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، عباد الله، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض، لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وقال سبحانه: يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير، والذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. عباد الله، صلوا وسلموا على محمد كما أمركم بذلك رب العزة عند قوله سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم عليك بالكافرين يا رب العالمين. اللهم عليك بالمجرمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالظالمين يا رب العالمين. اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.